Wuya ba ta kisa, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ogan nasu ya fara haska ta tun daga sama har ƙasa. Yana ta lashe baki yana haɗiyar miyau. Ya ɗau lokaci yana kallon ta, sannan ya yi kwamandan ɗinsa ya ce, "Ku kwantar da ita, ku bankare ta." Ba wani ɓata lokaci sai dai Sarina ta ji an yi sama da ita, kafin kiftawar ido ta ji an aje ta ƙasa da ƙarfi. Sai da bayan ta ya amsa, suka danna hannuwan ta fuskar sa take. Oga ba kunya ya aje batula gefe ya taho inda suke, ya yi tsaye ya fara kwala belt. Sarina na ta kuka. Sarayya ta ɗago ta ga ya cire wando, ta sauri ta tashi ta je ta riƙe kafar shi tana kuka ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ku ƙyale ta." Bata ma'ida bai ɗauke ta da marin da ya sa ta kai kwance wurin, gefen bakinta na zub da jini. Katon nan ya ware kafafun Sarina ya danne su da tsiya, ya kutsa cikin ta ya fara Roxas da ita. Ta kwara baki ta riƙa zunduma ihu, na wajen suna ji suna ta hidimar su, da alamu sun saba jin hakan tun tana yi har ta shiru. Sai da ya mata fata-fata sannan ya zara bananar shi, na jin haushi da bata gangara lahira ba, dan abin da ya so kenan saboda azabar da ya gana mata. Duk da haka ba zai ƙyale ta ba saboda ba a taba marin shi ba. Tana ta nishi, su Hanifa ko duk sun yi fitsari a wando. Ya ja wajen sashi ya saka jikin shi tana kwance a miƙe. Sauran yaran sun sake ta amma ba ta iya komai. Yana ta kallon ta ya sa hannu aljihu ya fito bindiga. Su Hanifa dukkan suna ɓoye ba san me suke ba. Ita ko Sarina ido rufe take nishi. Ya koma ya tsuguna ya sa bindigar cikin bajin ɗinta sannan ya harbe ta. Su Hanifa sai dai suka ji karar bindiga, duk suka ɗago kai. Yana harbin Sarina ko numfasawa ba ta yi ba, jikinta ya saki, dama can ta zo gargara. Su Hanifa suka sake fashewa da wani kukan, idanuwansu a warwaje. Ganin jinin da ke malalowa daga ƙasan Sarina. Jikinsa yana ci gaba da rawa, ya daka musu tsawa, duk suka rufe baki da hannuwa. Ya nufi ƙofa sannan ya juyo ya ce wa yaran shi a kai ta magasa, ya sa kai ya fice. Yaran suka kwaso gawar Sarina da ke zantar tana ta zub da jini, suka fito waje har duhu yayi. Suka nufi daji suna ta tafiya, can suka isa wani ƙaton rami, hayaƙi na ta fitowa daga ramin. Ba komai cikin ramin sai kasusuwan mutane da aka kona. Suka tallagawar Sarina jiki, suka juya suka koma wurin yan uwansu. Su Hanifa suna ta kuka. Hanifa ta share hawaye ta ce, "Ku daina kuka, kuka ba zai mana maganin komai ba, addu'a za mu riƙa yi, Allah zai tsiratar da mu." Dukkan su ba su ce komai ba saboda ba su da bakin magana ma. A gida su daɗin Sarina suna can hankali tashi, iyayenta ba su so zuwan ta bikin ba, sai da ta nuna ɓacin rai sannan suka haƙura. Ashe ajali ke kiranta. Nan da nan labari ya ce sace 'yan mata biyar tare da amarya ya baje ko ina cikin Najeriya dama wasu ƙasashen. Ƙarfe 7:30 labaran Turanci na Freedom da labaran sa Hanifa ƙarfe 8 aka fassara, shi ma dai labarin muryar shi sanyi. Nazar a wurin aiki ya ji labarin wurin wani abokin shi, zuciyar shi ta riƙa wani irin ciwo. Ya fita ya zagaya toilet ya zauna yi ta kuka shi kaɗai. A hotuna ma a midiya ma duk hotunan dinner ɗinsu da suka yi su shirin suna ta yawo a ko'ina. Ƙarfe 9 Muhsin ya buɗe ido, kan shi ya mishi nauyi, zuciyar shi na ciwo. Ya tuno Hanifa, bai san halin da take ciki yanzu ba. Hawaye masu zafi suka zararo mata. Abokansa da ke zaune suna kula da shi, cikin wani ya ce, "Ka yi haƙuri friend, ka bar wa Allah komai, kai ta masa addu'a." Muryar shi ta ƙara ƙasa ya ce, "Me yasa, me yasa za su raba ni da farin ciki na?" Suka ce, "Ka yi haƙuri friend, za a nemo su, za a same su cikin ƙoshin lafiya." Ya juyar da kai ya ci gaba da hawaye, zuciyar shi na zafi. Ya sanya ta isa ta da yan mata a maido su salin alin ba tare da an keta musu haddi ba. Wannan ma in an bar su da rai kenan. Ango da Isma ba ta wani ɗaukar amarya yake ba don suna asibiti wurin daɗin sa, hankalinsa ya tashi saboda dare yayi ne aka hana Momi tahowa Zamfara, dan cewa tai sai ta je ta taho da ɗanta. Da kyar aka samu ta hakura har gobe saboda hanyar ba ta da kyau. Su Hanifa na zaune suna ta hawaye, kukan muryoyin duk sun dishe. Cikin su tashin hankali bai bari sun tuna da sallah ba. Hanifa ko ta gama sadakarwa duk kashe su za a yi. Kawai suka ji za a buɗe ƙofa, aka buɗe ƙofar. Duk suka ɗaga kai suka fara mammatsawa, kowace na ganin ita za a ɗauka. Maimakon namiji sai suka ga dattijuwa ta shigo ta aje tire da shinkafa tana ta kauri, ta juya ta fita. Suka ci gaba da hawaye, ba wacce ta ko kalli abincin. 10 daidai BBC ta haska labarin satar 'ya'yan gwamnoni da ministocin a Najeriya. Buwa ma sun yi labarin ƙarfe 8 na dare. Ƙarfe 10 aka wangama ɗakin ana surutu za a shigo.
Ciki daga jin yadda aka wangama ƙofar duk suka sha jinin jikinsu, dan da buɗewar ce ta arziki bace ba. Sai ga gardawa sun shigo, wasu daga su sai shot, kowacensu ta duke bare a ga ko fuskar ta. Gardawan suka ajiye hitila mai hasken gaske, ɗakin yayi fayo, suka yi ta kallon kawunan su. Wani ya ce, "Kai yan iska, ba ku ci abincin ba? To ku tashi ku tashi irin rawar da kuka yi jiya a dinner." Suka ƙara haɗa kai da gwiwa maimakon su tashin, ya daka musu tsawa ce, "Ba za ku tashin ba?" Duk suka ƙi tashi. Wani ya ce, "Ai ba za su yi rawa gaban mu ba da kaya jikinsu ba, cire kayan su ta su tashi su tashi, ko ma mu cire masa, amma banda amaryar oga." Suka ɗago kawuna suka ɗaura hannu aka suna hawaye. Gardawan suka ce, "Ku tashi ku yi tsirara in iska, ai dama kun saba a tsawace." Suka yi ta zara ido suna yarfa hannuwa, ganin fa ba za su tuɓe ba yasa suka je suka fara kokawa da su za su cire masa kayan. Wani yana zuwa zai taɓa Sarayya, ta buge masa hannu tana kuka. Ni kai ce da dariya ganin yadda Badis ɗin ta make ta rawa saboda tsoro. Ya matsa can baya ya je ya kamo gashin kanta tana turjewa ya waje da ita da tsiya. Su ko Khadija da Umma Hani Yusra tambura aka yi musu, suka ce su yi rawa, suka yi tsaye suka yi ta kuka. Hanifa na gefe tana kuka sosai. Suka fara fasin fasin da su Yusra, wannan ya laguda ya tilla, wancan shi ma ya sunsuna ya laguda ya tsotsa ya miƙa wa na kusa. Suna ta kuka amma su ko a jikinsu. Sai da suka lugugwita su sannan suka ɗauke su saman kafaɗa suka fita wajen su bakwai. Aka bar Hanifa cikin ɗakin da yake cike da duhu ba haske ko kaɗan. Hanifa ta gama kai da gwiwa ta ci gaba da kuka tana jin mungun tsoro a zuciyarta. Tabbas akwai musulmai na ƙwarai a duniya, domin kuwa mutane sun tausaya musu suna ta masa addu'a. Surayya wanda ya fita da ita wurin dabar su inda suke fira ya kai ta, a nan ɗin yake ta mata kaya ya mata tambur, ta fashe da kuka idanuwan ta warwaje saboda tashin hankali. Wani ya jawo ta ta faɗo jikin shi mata rumfa, ya fara ƙoƙarin zara belt sai six da ita, tana ta kuka tana ture shi, suko suna dariya suna cewa daga gani za ta yi daɗi. Tana ture shi ta duka gefen da ya kwantar da ita, ba jira ta ranar sharɓeɓiyar wukar mai shigen kaifi da zizga ta soka mai a cikin, ya riƙe wukar idon shi waje ya sulale wurin. Masu dariya sai dai suka gan shi kasa. Surayya ta kasa tashi, duk jini ya bata ta, ta ci gaba da kuka. Suka tashi sai suka ce, "Kutumar uba ta kashe Zahara." Abokin Zaharan yayi kan Zaharan yana kiran sunan shi, amma su ya tafi lahira. Ya jiyo yana kallon Surayya da ta yi kwance. Idan shi da wuri ya zaro wukar da ke jikin Zahara ya matsa wurin Surayya ya dinga soka mata ita so ba adadi, ya soka ya zare ya ƙara soka har ta mutu. Bai daina soka mata ba, ko da ta mutum bai ƙyale ta ba, ya ja ta gefe guda yi wa jikinta gunduwa gunduwa, yana yi yana kuka domin sun matuƙar shakuwa da furen nashi. Sai sura ko ɗakuna daban-daban aka kai su aka riƙa layi kansu, wannan yayi ya ba wannan. A can Zamfara ko sojoji suna ta shirin bin bayan su, kwasbin su sai an shirya masa, ba haka nan za a tafi ba shiri ba. Suna ta shiri wurin ƙarfe 11 aka balle da ruwan sama, hakan ne yasa samun motocin yaran Asad bacewa. Hanif na zaune ta haɗa kai da gwiwa aka fara ruwa, wuri ya ɗau sanyi, ta kankama jikinta tana sake sakin wani sabon kukan na tausayin farin nata da aka yi wa zandar, tana tunanin kowane hali suka ciki. Asad ko na can yana tattaunawa da wasu yaran shi da za su yi wani katon aiki. Bayan ya gama tattaunawa da su ana ta ruwa ya nufo ɗakin da Hanifa take. Wani yaron shi na riƙe da lemon ruwa ya kare shi da fitila a hannu da set. Hanifa na zaune ta ji an buɗe ɗakin, ta ƙara kankama jikinta sosai. Su Bas Asad suka shigo ɗakin, yaron ya aje set da fitilar ya juya ya fita ya ja ɗakin. Asad tun da ya shigo yake kallon Hanifa da ta gama kai da gwiwa ya zauna saman set ya ƙure ta da kallon. Jin shiru Hanifa ta ɗago kai don ta ji me ke faruwa. Fuskar ta jagab da hawaye. Fuskar ta da Asad ya gani ya sa ya shafi sajinsa yana ƙara kallon ta. Ita kuwa ta yi sauri ta mai da kai cikin gwiwa ganin kallon da yake mata. Ta ƙara tsorata sosai. Asad ya ce, "Siyasa ce ko ta'addanci?" Hanifa ta ƙara tsurewa, hawaye masu zafi na bin kuncinta. Asad ya ci gaba da cewa, "Ina son ki sosai baby, da jikinki da duk motsi naki na sa ke ɗin jaruma ce, sai na same ki aka san haka wai." Hanifa ta ɗago tana hawaye ta ce, "Me yasa ba ku ɗauko ni ni kaɗai ba? Ni ce ne maku laifi, ba furin ɗina ba su je ba su gani ba." Asad ya yi ƙaramin murmushi ya ce, "Su ma sun yi ne shi yasa aka kawo su, kuma ai su ma jarumai ne tunda suna tare da jaruma." Hanifa ta fashe da kuka ta ce, "Me yasa za ku kashe su? Ku bar su su tafi, ni ce kaɗai na maku laifi." Asad ya ɗaga hannu ce, "No, no, ke ma baki mana laifi ba.
Ke baki san shirin ki ya taimaka mana ba, ya taimaka mana wurin sanin wasu bayanai. Hanifa ta ci gaba da hawaye tana kallon shi. Yace yanzu dai ni kin mun, ina so ki bani haɗin kai sosai. Hakan zai sa na raka miki, in kuma kika yi taurin kai zaki same ni very harsh, kuma zan baki wuya. Hanifa ta turo baki ta kara ja baya tana hawaye. Na ce oya tashi ki tuɓe bayan kayan ki ki zo nan. Lami lami you know kina nan ba inda zaki je a nan. Zaki ci gaba da rayuwar ki, you better keep calm. Hanifa ta ci gaba da ja baya, jikinta na rawa tana kuka. Ran Sa'ad ya ɓaci ya daka mata tsawa ke. Tsawar ta kusa juya mata hanji, ta yi ta miƙe tsaye jikinta na ta rawa ta fara tuɓa kayanta tana ta hawaye. Ya zuba mata ido yana kallon ta, ta tuɓa gown ta cire underwear sai zama saura bra da pant jikinta. Sai tsaye tana kuka tana jan majina ta kasa cire su. Asad ya fara binta da kallo tun daga sama har ƙasa yana jin double desire ga ruwan sama da ake ta yi. Yana ta kallon ta ya ce cire su in come. Tana ta matsa lips ta cire bra ta harɗa hannuwa akan breast ɗinta. Asad ya ce don't make me feel sad. Ki cire su duka ki zo nan. Ta sunkuyar da kai tana hawa. Ya sake maimaitawa a rarrabe ya ce ki cire su ki zo nan. Tana ta kirma ta sa hannu ta zara pant ɗinta da ke liƙe da pad. Ta yi tsaye tana ta haɗiyar zuciya da baƙin ciki. Asad ya ci gaba da binta da kallo, ashe ma menses take yi. Dama yana mata rushing, bari yanzu ga tashin hankali, kafin ka ce me ya fara biyo cinyoyinta. Asad ya bi jinin da kallo iya matsa fuska ya ce oya come here. Jiki na rawa ta matsa wurin shi. Tana zuwa ya karasa jawo ta jikin shi, ta faɗa jikin shi da baya. Ta baya ɗora kai a kafaɗar ta yana shakar kamshi mai rikita birin na amare. Sannan ya gangara da hannun shi a cinyar ta ya lakuto jinin da ke bin kafarta da yatsa ya ɗago shi yana kallo. Hanifa kan tana sunkuye tana ta hawaye. Ya kai yatsan baki ya tsotsa jinin ya hiɗe ya ce so sweet, komai naki is special to me. Hakan yasa bana jin kyamar wannan abin, ba zai hana ni sex ba. Na san ma zai ƙara miki extra sweetness. Hanifa dai tana ta kuka, ya juyo ta tana facing ɗin shi ya ɗora hannuwan saman breast ɗinta yana massaging yana jin mungun daɗi domin sun gama shan yara su ma. Hanifa tana kuka ta ce don Allah ka yi haƙuri, ni macen aure ce. Asad ya kalli idonta da ke kallon ƙasa sai ya ce da dariya ce macen aure, okay, goben nan zaki zama jawara, zan tura a kashe sakaran mijin naki ki ga daga nan sai ki gane baki da aure. Gabanta na dukan har huɗu ta ce a'a a'a, ka yi haƙuri, kar kuma sako ni ban da aure. Asad ya kwashe da dariya ce okay then cooperate. Hanifa ta yi gum, ya ci gaba da yadda yake so da ita. Period bai hana shi yin sex da ita ba. Duk gyaran da aka yi wa Muhsin Oga Asad ya kwashe. Sai da ya dirje ta tana ta kuka sannan ya tashi jawo rigarta da ke yashe fara goge bananar da take duk jini. Hanifa na jan ya ɗaga ta ta matsa can gefe, cinyoyinta na ta rawa. Yana goge bananar shi ke kallon ta wani kalar kallo don ta ƙara mamaye zuciyar shi ce babe, ya jiki na ta rawa, na yi kaɗan kwas zan tafi zan tabi ina yi a sannu tun da you are man alone. Hanifa ta ci gaba da kuka mai tarin bakin ciki. Asad ya tashi ya mai da wandonsa ya ce ki sa kayanki an da ki yi bacci, gobe da safe I will come for you. Tana ta kuka ya ɗauki lemar shi waje ya bar mata fitilar. Jikinta na ta rawa ta ɗauko rigarta ta saka ta ci gaba da kuka tana jin bakin ciki sosai a zuciyarta. Bangaren su Khadija da Umma Hani wuya ce ta kashe su domin an fatattaki bajina ɗinsu da anus ɗinsu ba tare da ɗigon imani ba. Ana ruwan sama aka kai gawar su magasa inda ta Sarina da Sarayya suke. In ta koyi su da mutum uku sun yi sun gama tana yashi kafin su dawo su ci gaba da aiki. Su mama suna asibitin suke salloli. Muhsin ko san bai da ƙwarin jiki, hawaye kawai yake ta yi, zuciyar shi na ƙuna. Dama a cikin sojoji da shugabannin ake samun masu taimakawa 'yan ta'adda ta hanyar ba su information. Dama wasu abubuwa hakan ce ta faru. Sojoji na da shiri za su kawo musu samami aka kira Asad aka faɗa mishi. Nan suka shirya inda za su nufa daga nan ɗin. Wurin 3 na dare suka fara shiga motoci suna barin wurin zuwa sabuwar shekarsu. Hanifa kan tana cikin gwiwa tana ta kirma, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Aka turo ɗakin Asad ya jawo ta da sauri ya cusa ta mota suka tada suka yi gaba. Isra na yashe tana ta nishi, ba su bar ta ba don tana da sauran mamora. Suka ɗauke ta suka tura mota sannan suka yi gaba abinsa da duk wani kayan amfani nasu. Karfe 4 sojoji suka biyo hanyar dajin, su da yawa sun kai 50 daga cikinsu ko har da Nazir. Suka ci gaba da kutsawa cikin dajijjika suna tafiya ba tare da samun ko da samun motar Asad ba. Rashin sanin dajin yasa suka yi ta zagaye sai wurin 6 suka iso bakin magasa. Wasu suka duro suka nufi katar ramin gawa gawarwaki nan daga sassu da waɗanda ba su karasa konewa ba. Gani suka Khadija da Ummu Hani da ruwa bai bari sun ci ba.
Nasariya da Sarina sun fara ci amma ba su ƙone duka ba. Cikin sojojin wani ya ce ya zara hula ganin gawawwakin 'yan matan. Nazir ma ya jiro jikin shi na rawa ya leƙa wurin. Da sauri ya rantsa ido, zuciyar shi na harbawa da sauri. Sauran sojojin suka ƙara bazama a dajin sannan suka gano dandalinsu, amma kash har sun gudu. Suka shiga motoci suka ƙara ƙugawa cikin dajin. Ko sun same su amma ba ko alamar su, suka haƙura suka dawo. Aka fito gawarwakin 'yan mata aka sa su a ledojin gawa, aka tafi da su zuwa hedikwata, sauran kuma aka cire aka cike ramin da ƙasa. Su Hanifa ko sai tafiya da su ake cikin daji tana takura wuri ɗaya. Tun dare har rana ta fito sosai suna tafiya. A can Zamfara tun da ƙarfe 8:30 Momi ta iso asibitin, jikinta na ta rawa ta je ta zauna bakin gadon da Muhsin yake tana hawaye. Muhsin ya mai da fuska jikinta yana kuka ya ce, Momi sun ɗauke Happiness sun tafi da ita. Momi ta ce, ka yi haƙuri Muhsin, ka daina damuwa, kar wani abu ya same ka, za a nemo su da a dawo da su. Ya ci gaba da kukan shi kamar ƙaramin yaro, ita kuwa tana ta rarrashi. Sojoji kafin masu shigo gari sun ba da information na samun gawarwaki huɗu daga cikin 'yan matan. Suna isowa suka nufi head office da su. Ba jama'a aka fara kiran iyayen yaran ana faɗa musu, wasu ma har sun iso Zamfara. Ana faɗa momin Sarayya ta zube, iyayen su Ummu Hani ko ba su yadda ba sai yanzu sai sun zo sun ga gawar in ta yaransa ce. Lokacin da aka faɗa a iyayen Sarina ko nan take mamanta ta faɗi matatta. 'Yan gidan su Hanifa na hospital suka ji labarin samun gawarwakin wasu, amma babu ta Hanifa, suka yi ta kuka. Momi na wurin Muhsin aka kira ta aka faɗa mata kisan gillar da aka yi wa yaran. Bakin Momi na rawa ta riƙa juya kai tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhsin ya zumbur ya tashi zaune ce, sun kashe su ko sun kashe Hafi? Ya yi luru ya koma kan gadon ba numfashi. Momi ta riko shi tana kuka ta ke kwala kiran dakta dakta. Nas suka shigo ɗakin da sauri ganin halin da yake ciki suka fidda ta waje suka fara ƙoƙarin dawowar numfashinsa. Momi na waje ta sulale ƙasa zaune tana kuka sosai na rashin lafiyar tillan ɗanta da tausayin shi. Tana zaune tana kuka Daddy ya iso don ko faɗa masa bata yi ba ta baro garin. Momi na ganin shi ta ƙara sa kuka tana kuka ta ce, ka gani ko, ka gani ko, dama haka kake son gani kuma gashi nan ta faru. Dan nawa guda ɗaya, wa billahi lazi. Daddy ya rufe mata baki, shi kanshi bai barci ba. Yanzu tashin hankalin gawarwakin ya sa sai da ya zubda idan hawaye, idanuwan shi jajirce ce, Hajiya ki daina faɗin mummunar magana, ki yi shiru ki masa addu'a. Zai dawo daidai, zai samu lafiya in Allah ya so. Amma kuka da surutai ba zai maido hannun agogo baya ba. Mami ta ci gaba da kuka ta ce, dama na faɗa na faɗa amma ka bashi goyon baya ai gashi nan. Daddy ya shiru yana jin kamar ya rushe da kuka ko ya rage jin zafin abin da yake ji. A cikin ɗakin ko da ƙyar suka samu numfashin shi ya dawo. Ya farko da hawaye da happiness a bakin shi. Suka ƙara auna BP ɗin shi ya hau fiye da jiya. Suka yi masa allurar barci don ya samu baccin da bai yi jiya ba. Nan da nan bacci ya ɗauke shi. Aura na gida tana cikin dangin Momi yan biki suna ta rarrashi tana ta kuka tana jin tausayin 'ya'yanta da matar shi. Su Raisu na asibiti kuma an yi bikin ƙarfe 7 na safiyar gobe za a fitar da Daddy waje, za a kai shi Indonesia, a can za a yi jinyar shi. Rais san ba ta wani amarya yake ba, suna zaune wasu tsaye-tsaye ba wanda ya rantsa. Amarya Yasmin da iyayenta suka dawo duba Daddy zuwa na huɗu jiya zuwa yau. Kowa ya yi jigum. Yasmin dandanan ta kalli Ra'is tana jin tausayin su. Tana kallon shi ya mata nuni ta zo. Ya yi gaba ya sha kwana ta bayan shi tana samun shi suka ci gaba da tafiya. Sai da suka je wurin wani sit suka zauna. Guɗe suka yi shiru. Yasmin ta samu ta ce, ku yi haƙuri ku biyu ku ƙara haƙuri. Insha Allah ba za kashe Hanifa ba. Hawaye suka cika idon Ra'is ya ce, Allah ya sa, amma da wuya ne bi ko ba su kashe ta nan kusa ba za su kashe ta ne. Yasmin ta ce a'a. Hawaye suka zubo mata ta ce, insha Allah Allah ba zai bar sa ba, addu'a za mu yi ta yi. Ya daga kai yayi shiru can zuwa ya ce, ina son na tafi jinyar Daddy, hakan ne zai dan rage min damuwa in ina ganin halin da parent nawa suke ciki, na san zaki fahimce ni. Yasmin ta daga kai ta ce, na sani kuma hakan yayi, Allah ya bashi lafiya. Ni ce amin, amma da jikin shi yayi dama zan dawo, ya haƙuri da rashi na za mu riƙa yin waya. Ta daga kai sai kuka. Shi da zai rarrashe ta sai ya jawo ta jikin shi, shi ma yana kukan, suka yi ta kuka tare. Sannan suka shiru suka share wa juna hawaye, sannan suka kama hannun juna suka nufi ɓangaren Daddy.
Daɗin Yusra, gwamnan Akwa Ibom, jin an ga gawarwakin Baba ta 'yar shi hankali ya ƙara tashi. Ba jimawa ya tura jiragen sojoji zuwa dajin su ƙara bincikawa su samu masa 'yarsa, don ita kaɗai ya mallaka a duniya. Bai bari ta taho ita kaɗai ba, sai da ya haɗa ta da sojoji mata, amma su ma sai suka buge ga casin biki. Da yake dai ɗiyan manya ne, dandanan suka iso Zamfara suka fara duba dajijjika da ko ɗiyan talakawa ne da ba abin da za a yi. A ɓangare guda ana ta tafiya da su Hanifa tun 4 sai 12 rana, sannan suka zo wani wuri mai tarin bishiyoyi suka yi fakin suka farfato waɗanda aka kama aka tara su wuri ɗaya. Asad ya fito Hanifa tana ta kirma jikinta duk jini, ya kai ta wata inuwa ta yi kwance ta da kunkuna jikinta. Ita ma Yasir aka fito ta aka ijiye wani bedi tana ta nishi sama sama ga ta zandar. Gardawan ba tare da sun tsaya huta ba suka fara kafa rumfunan bature, wasu kuma suka fara yin bukoki da bedina da langalangu. Shi ko Oga Asad kujera aka kafa mai hakimce yana kallon ayyukan sai na zuƙar shisha abin shi. Nan da nan sai ya kalli Hanifa. Can zuwa ya kalli wani ya ce, "Kawo min wancan tsohon banzan." Ya duba waccan yarinya. Ta'addanci iri-iri ya maida mata suna ta'addanci. Wanda aka yi kwamandan ya ce, "Ok ba." Sai nufi inda aka zube su dakta ya cakumo shi ya kai shi gaban Hanifa ya ce, "Caka dakta da cije." Shi ma sun kawo shi ba shiri da iyalin shi da komi ya saurin Hanifa jikin shi na ɗan rawa. Duk daɗewar shi wurin har yanzu bai saba ba. Ya kai hannu ya taɓa jikinta ya ci shi ya kalli rigar ta jik jini, jinin ma ya fara tashi. Ya ɗago bakin shi na rawa ce, "Fever ke damunta, za a yi mata fever injection da painkiller." Yaron ya ce, "Don ubanka me kake jira?" Dakta ya tashi jiki na rawa ya nufi inda aka kwaso shi ya ɗauko wani katon akwati da yake ta jigilar shi duk in za su sauya sheka. Ya buɗe, hannu na rawa ya fito allurai ya haɗa su. Hannun shi na ta rawa ya fara ƙoƙarin daga gawan ya mata allurar, gashi jikinta ko pant babu. Asad na gani kishi ya taso masa ya daka mai tsawa, "Kai!" To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.